إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun littafin Nahawul Wadi na wa'annan manya-manyan malaman, Aliyul Jarimi da kuma Mustapha Amin. Wa wancan satin mun tsaya a almuwazanatu bainal fa'il wa maf'ulun bihi, wanda hakan yake nunawa insha Allah yau za mu tashi daga al-mubtada wal khabar, farkon labari da kuma labarin kenan. To, malam ya ce al-mubtada ismun marfu'un fi awwalil jumla. Shi mubtada ismun kenan, alfi'il la yakunu mubtada wa kadhalika al-harf, fala budda an yakuna al-mubtada ismun. Ko sharadi na farko kenan. Sannan marfu'un, mai rufa. Yanzu in muka ga wani suna mai fataha, to ba mubtada ba ne. Sannan sai na uku, fi awwalil jumla, a farkon jumla kenan. In muka ga wani suna, wa in kana marfu'an, in kana fi akhiril jumla falaysa bi mubtada. In mun ga suna a ƙarshen jumla ko a tsakiyar jumla, ko da ya zamanto marfu'un, to ba mubtada ba ne. Yawa kenan, da wannan za mu ce mubtada yana da sharuɗa guda uku kafin a same shi. Na farko suna, sannan na biyu kuma ya zamanto marfu'un mai damma, sannan na uku fi awwal jumla, a farkon jumla. To sai mala ya ce al-khabar ismun marfu'un. Shi ma khabar ismun, yani al-mubtada ismun wal khabar marfu'un, wal khabar ismun aidan. Yanda mubtada yake ismun, haka shi ma khabar ismun. Ko marfu'un, shi ma mai rufa. Yanda mubtada yake da rufa, haka menene khabar yake da rufa. Sannan yukawwinu ma al-jumla ma al-mubtada jumlatan mufida, yana abun nan ɗinsu, yana ba da jumlatul mufida, jumla mai amfani in aka haɗa shi tare da mubtada. To wannan shine abin da ake nufi da khabar kenan, ismun marfu'un yukawwinu ma al-mubtada jumlatan mufida. To al-amthila, malam ce al-hulwatu, at-tufahatu hulwatu, at-tufahatu hulwatu, apple ɗin mai zaki ne ko? To kun ga tufaha mubtada'un, limadha? Li'annahu ismun marfu'un fi awwal jumla. Ko hulwatun sai ya zamanto khabaru mubtada marfu'un. As-suratu jamilatun, hoton yana da kyau. To as-suratu mubtada'un, limadha? Li'annahu ismun marfu'un fi awwal jumla. Jamilatun khabaru mubtada, limadha? Li'annahu ismun marfu'un kuwina jumlatul mufida مع الخبر, كون جملة مفيدة مع المبتدا. عفوا، أريد أن أقول يا أنسى جملة المفيدة da aka hada shi da menene? Da mubtada. Aljari mufidun, aljari mufidun, aljari mubtada'un marfu'un, mufidun khabaru mubtada marfu'un. Alqitaru shi ma haka ne, mubtada khabar. Jirgi abun nan train kenan, shine alqitaru sari'un, jirgin kasa mai sauri ne kenan ko. Annazafatu wajibatun, tsafta wajibi ne. To don haka shi ma mubtada khabar, kamar yadda muka yi na bayan. Al'ardu mustadiratun, shi ma mubtada khabar, kasan a zagaye take ko, daga da'ira kenan. To a nan wajen li'irabi za mu ci al-mubtada at-tufahatu mubtada'un marfu'un, mubtada ne mai rufa. To limadha kana marfu'an? Me yasa ya samu rufa? Shine wasu daga cikin malamai su ce ai marfu'un bil ibtida, ya samu rufa ne saboda ya kasance a farko. A wasu daga cikin malamai suka ce a'a, marfu'un bil khabar, ai khabar ne mai rufa. Wasu daga cikin malaman nahwu suka ce a'a, ai tarafa'a, mubtada ya ma khabar rufa, khabar ma ya ma menene, ya ma mubtada rufa. To wannan dai duka tattaunawa ne wanda lokacin ambato su bai yi ba insha Allah. Ko to haka duka duka mubtada khabar, mubtada khabar, mubtada khabar. Abu na biyu, sai kuma abu na gaba, za mu duba mu ga wajen jumlan nan mubtada da khabar suna dacewa. Ma'ana idan mubtada ya zamanto mace, to khabar ma zai zamanto mace. Idan mubtada ya zamanto namiji, khabar zai zamanto namiji. Dole ne, kar mutum ya ce a tufahatu hulwun. Dole an ce a tufahatu hulwatun saboda a tufahatu mace ce ko, haka a suratu. To amma da aka zo wajen aljaru sai aka ce mufidu, ba a ce mufidatun ba, tunda shi kalma ne muzakkar. Oh?
To da haka yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye, kar ya zamanto ya kawo mubtada mu'annas sannan khabar muzakkar, ko kuma mubtada muzakkar khabar mu'annas. Kullu hadha la yanbaghi. Hum to hadha huwa, naktafi huna insha Allah, ila liqa'in akhar, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.